أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلدين بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Za mu tashi aya ta 64 a cikin surar Ankabut.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب، وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون.
Na'am, kamar da yadda muka fara magana farko wajen gabatarwa, lallai ne muna cikin lokaci yanzu na mu ƙara imani da Allah, mu ƙara bin Allah yadda ya kamata. Wato lokaci na kiyayewa irin laifuka da muke mai ƙoƙarin mu rage, sannan kuma mu tuban mu Allah, har muka kawo magana istighfari, a ita istighfari saboda magana Allah Tabaraka wa ta'ala cewar in ana istighfari ɗin nan, to Allah ya yi alkawarin ba zai mana azaba ba. Da wannan za mu yi ƙoƙari mu ga cewa muna ƙara faɗakar da al'umma don a mai da hankali kan ilimi, neman ilimi, a yi ƙoƙari a yi ta yi. Rashin ilimi ɗin nan asara ne. Allah shiryar da mu.
Amin.
Wa ma hazil hayatud duniya, Allah ya ce rayuwar duniya bata kasance ba illa lahawun wa la'ib. Allah ya ji kan Malam Abubakar Muhammadu Gumi.
Amin.
Yana cewa lahawun wargi, wa la'ib da wasa. To me bambanci da lahau da la'ib? Wato duk wasa ne. Wa amal qurb, amma kusanta zuwa ga Allah a cikin wannan magana da ake wa min hal hijira, a wato shine kamar hijira daga Makka zuwa Madina a wancan lokaci, famin umuril akhirah, yana daga cikin al'amuran na lahira, li zuhuri samaratuha fiha, domin sakamakon na can lahira. Wa inna daral akhirata, lalle gidan lahira, gidan lahira lahiyal hayawan, shine rayuwa. Wannan rayuwa, rayuwa dawwamamma, da rayuwa dawwamamma ta har abadan abad. Wato duk wanda ya bi muka tsaya akan Qur'ani da hadisi aka bi Allah, wallahi wanda ya tsaya irin wannan rayuwa shine rayuwa ta har abada. Allah ya shirya da mu.
Amin.
Law kanu ya'lamuna zalika, da sun san wancan, ma asaru duniya, da ba su zaɓi duniya akan lahira ba, bi tarkin hijira. Wato kun ga nan ma duk dai da barin hijira. Wato duk Allah abin da ya umarni da shi dole a tsaya a bi, in ba a bi ba shi kenan an saba ma Allah, kuma mutum yana iya zuwa kafiri. Allah shi kiyaye mu. Na'am.
فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون.
Fa iza rakibu fil fulki, wato idan suka hau jirgin ruwa, suwaye mutane baki ɗaya, an ɗabi'atihim, ga ɗabi'ar mutane in an hau jirgin ruwa, idza dakhalu mukhatirun wa mukhawif, wato wanda yake akwai hadari akwai tsoro, to a aka samu wani kuskure, da'awullah, za su kiran Allah, istaghasu bi da'awatillahi wahada, za su nemi ya Allah, ya Allah ka taimake mu, ya Allah ka taimake mu, da addu'o'i da waye waye su da sauransu, kafiran da musulmin baki ɗaya. Mukhlisina lahu dina, suna tsarkake wannan wato addini ga Allah. Me addini ga Allah? Addu'a, wato addu'a, li'anna du'a al-istighasa ibada, domin neman taimakon Allah ga barin halaka ibada ce. Ai la yad'una ma'ahu gairu, ba su kiran wani tare da Allah sai Allah kawai. Li'annahum fi shiddatin, La yakshifuha illa huwa. Annan ayi kuskure. Domin suna cikin wani tsanani, ba mai kwaranya wannan sai dai shi Allah ɗin. Falamma najahum ila barri, yayin da muka hayar da su, muka tsayar da su zuwa kan tudu, idahum yushrikuna bihi, sai su koma suna shirka da Allah istiqlalan, kai tsaye ma, ba ma sai ba ana ma shirka da Allah ba, sai a koma ma shirka kai tsaye kawai. Ka da'awatul mushrikin li asnamihim, kamar yadda mushrikai ke kiran gumakansu suna bauta masu. Aw bil idafa, ko kuma idafa, ka da'awatul juhal muslimin lisalihin, kamar kiran jahilan musulmi, jahilai musulmi yadda suke kiran salihai, wa yastagi suna bihim, suna neman taimakon su. Kun ga irin wannan yadda ake da ko dai kai an dai ko abin da yawa, jahilan da kuma sun fi jahilan kwanaki. Allah ya tsare mu.
آمين.
Domin kun ga da'awatu wancan kafirai, Allah kawai suke kira wanda suke a wancan lokacin da ake magana, sai sun haye sannan su koma su bauta ma gunki. To mu kuma namu da aka ci gaba sai ga kuma musulmi ne, amma kuma sai a riƙa kira malam wane ko Alhaji wane ko kuma mai kama da shi. Amma dai ba a cewa Alhaji, ba a cewa malam ko sai dai wanda kamar dai yadda muka sani da kwanakin baya ana mutum ya tuntube ya ce Shehu Tijjani, in ya shiga wani matsala ya ce ya Shehu Tijjani ka zo ka cece ni, ko ya Sidi Abdulkadir, sai haka dai ake yi. Kaga dole na ana kira musu wasu bayan Allah ne a cikin musulmi wanda aka sani da musulunci. To wannan kun ga abin ya kai inda ya kai, Allah shi kiyaye mu. Liyakfuru.
ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون.
Liyakfuru ma atainahum, suna yin wannan kawai dan kafircewa ga abin da muka ba su na ni'ima. Wal yatamatta'u, dan kuma su ji daɗi bi amalihim, da wannan aiki nasu. Allah ya tsare. Ai wannan amrun tahdidun, fa sawfa ya'lamuna, da sannu za su sani aqibatu zalika, ƙarshen wannan. Duk wanda ya ba Allah ya koma kiran wani a wajen neman taimako irin wannan, to lalle shi ya halaka, ƙarshen shi ya shiga azaba. Allah kuma ya kiyaye mu. Awalam yarau.
أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون.
Na'am, awalam yarau, shin ba su gani, ai alamu, ba su sani, annal lazina imtana'u min hijira, wayannan da suka ki yin hijira bayan Allah ya umarce su hijira, anna ja'alna, Allah ya ce ba su gani ba mu muka sanya baladahum Makka, garin su Makka, haraman, ya zama harami, wato an amintar da shi, aminan, amintacce, wai ta kaɗafin nasu min haulihim, a gefen wannan Makka ana ta, wato lokacin Larabawa suna yaƙi da junansu, kafirai ne, wannan kama wannan, wannan ya buge wannan. To amma duk wannan buge-bugen da ake da kame-kamen da suke yi, a gefen su ake yi, ana kama wasu a kashe, katilan wasabiyan duna ahali, amma banda wanda ke cikin Makka. Ba su ganin wannan mun yi masu wannan. Fallazi ja'alahu haraman, wanda ya sanya Makka ta zama harami, ya ja'aluhum haraman, shi kuma zai iya sanya su zama harami su ma fi amnin, wajen aminci, haisu ma zahabu, duk inda suka tafi za su zauna cikin aminci. Wato wanda ya bi Allah ya yi hijira don Allah, duk inda ya je Allah zai tsare shi. Wannan bi amrihi bil hijira ila mahali ridahu, saboda umarni da aka da ya da hijira zuwa gurin da shi Allah ya yarda da shi. Afa bil batili, shin da barnaci, kun ga batili banna ko kafirci, wannan kuma shine batili tafakkurihim, irin tunaninsu da suke yi, fi ma yusibuhum, abin da zai same su. To yanzu in na tashi na tafi akan hanya wani abu ya kama ni fa, in hajar, irin wannan tunanin, in hajaru, in suka yi hijira, min khawfil maut, na tsoron mutuwa, wa faqadir rizqi, da rashin arziki. To irin wannan tunanin shine bil batili, shin da shi suke yuminuna, suke imani, wa bi ni'matillahi, sannan da ni'imar Allah, ita ni'imar Allah bi hidayati man, da Allah ya shiryar da su, shi ya kafuruna, suke kafircewa da shiryarwa ta Allah, bittiba'i hawahum, da bin san zuciyarsu.
Fi tarki ma amarahum bi, wajen bari ma abin da muka umarce su da shi. Ai la yanbaghi lahum zalika, bai kamata gare su ba, bai kamata ba, wancan bai kamata gare su ba, la yaliqu bihim, kuma bai dace ba. Suma gaba ta'ala, sannan Allah ya taƙibi ƙarin bayani akan sura, jam'u ma'alumata, jam'in abin da sura take karantarwa tun farko, fi qaulihi, inda ya ce:
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين؟
Wa man azlam, ai la ahadun azlam, ba ɗaya wanda ya fi zalunci, mimman iftara ala Allah kaziban, ga wanda ya kaji ƙarya ya jingina ta ga Allah. Bi an ya hasibu an ya turuka an ya kula amantu wa la yuftan, wato mutum ya yi tsammanin an ya turuka zai bar an ya kula ya ce amantu, na yi imani, wa la yuftan, wato duk mutum za a ci ya yi imani ya ɗauka kuma Allah ba zai jarrabe shi ba, to wannan babu wanda ya fi zalunci. Auka zo bil haƙi, ko kuma ya ƙaryata gaskiya, ai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awil kitabi, ko kuma littafi, walam yu'min bihi, ba imani da shi ba, lamma ja'ahu, lokacin da ashi ya zo mashi. Alaysa fi jahannama maswan, shin ita wuta jahannam bata zama makoma ba ne kafi ne ga kafirai? Wal munafiqu kafirun, ashe munafiki kafiri ne. To Allah dai ya kiyaye mu. Kuna jin irin wannan musiba, ba samun munafiki wajen cikin musulmi. In an ce munafiki, to a cikin musulmi yake a kowane lokaci kuma. Saboda haka Allah ya kiyaye. Nan ya tabbata cewa munafiki kafiri ne, ai fi ma zalika, ko fiha, a cikin zalika, wa huwa minhum.
والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين.
Na'am, wallazina jahadu fina, waɗanda suka yi jihadi dan mu, fi haƙƙina, ga haƙƙin mu, jihadun nafsi, wato suka yi jihadi irin na zuciya, mutum ya daure bai sha giya ba, bai yi zina ba, bai ƙarya ba, bai caca ba, duk da irin wayannan ya yi ƙoƙari ya yi jihadin nafsi, ya kare kanshi daga irin wayannan bala'ai. Au bisaifi, ko kuma ya jihadi da takobi, au bil lisani, ko kuma ya jihadi da harshe irin na wa'azi da sauransu, ala hasibi ɗaƙa, gwargwadon iko, wa zuruf, da kuma zarafi. Wannan lanahdiyannahum, Allah ya ce wallahi za mu shirya da su. Wannan jihadi, malamai duk sun yi magana cewa hadda ai shine neman ilimi. Wasu malamai sun ce wannan wallahi na jihadu fina, wai da suka yi jihadi game da al'amarinmu, ga haƙƙinmu, shine neman ilimi. Wanda ya je yana neman ilimi yana yi, to Allah zai taimake shi. Lanahdiyannahum subulana, za mu shiryar da su hanyoyinmu, ai turuqis sayri ilaiha, hanya wadda za su tafi zuwa ga ilaina, zuwa gare mu. Wato mutum ya nemi ilimi dan Allah, kuma Allah zai bashi ilimi kuma har zuwa ga Ubangiji din. Qala nabi sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ce: man amila bima alima, wanda ya aiki da abin da ya sani, allamahu Allahu ilm malam alam, wanda ya kai abin da kaɗan sani din, to Allah ya kai aiki da shi, to Allah zai sanar da shi wannan malami alam abin da bai sani ba. Kun ga ashe mu ma muna da irin namu. Wa qala Umar bin Abdul Aziz, Umar, wannan shine khamsu khulafa'ur rashidin. Malam Umar bin Abdul Aziz ya ce: inna ma qasura bina, wato an takaita mana ne an ilmin ma jahilna, daga ilimin abin da mu sani, abin da muka zama jahiliya kan shi. Wato mun takaita, an takaita mana ilimi daga wato abin da muka jahilta, taqasiruna fil amali, saboda takaitawa ma wajen aiki. Wato kai dan sanin da kai sani, amma kuma sai ka zo baka yi aiki da abin da ka sani ba. To wannan irin wannan shine taqasiruna fil amali bima alimna, Takaitawa mu ga aiki ga abin da aka sanar da mu. Walau amilna bi ba'd ma alimna, da mun yi aiki da sashen abin da muka sani muka yi aiki da shi, la'aurasna, ya ce da an gadar da mu ilmin ilmi la taqumu bihi abdanina, wanda da ko jikinmu bai iya ɗauka wannan ilimin saboda yawan shi. Da dai muna yi aiki da ilimi wanda Allah ya ba mu, to da mun kuma Allah ya ilmantar da mu. Ga nan dai ana ta kafa hujjoji. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa yu'allimukumullahu, sai Allah ya sanar da ku. Ashe kaga ka ilimi, dan ilimin da Allah ya baka, kai tsoron Allah, kai aiki da shi, to sai Allah ya sanar da kai kuma abin da baka sani ba. Wa anna Allah la ma'al muslimin, lalle Allah yana tare da mutane masu ihsani, ai al-mu'minin al-mukhlisin, mu'minai masu tsarkakewa, bin nasiri, da cin nasara, wal amn, da taimako. A iqamatu zahiri maqamul mudmir izharan li sharafihim, dan bayyana wato darajojinsu, bi wasafil ihsan, dan da aka ce masu inna Allaha la ma'al muhsinin. Wa fi arba'u tawkidatin. Faman kana fi ma'iyyatillahi, wanda duk ya kasance yana tare da Allah, haka za kama wannan, yadma'innu qalbuhu, a zuciyar shi za ta natsu, duniya wa ukura, duniya da lahira. Allah ya nazar da wato zukatanmu.
Amin.
Na'am, to sura ta kare. Za mu shiga sabuwar sura insha Allah. Wannan sura ita ce suratul Rum, makiya, sittuna aw tisin wa kamsuna aya, aya 60 ce ko kuma aya kan 59. Wa mawdu'iha ra'isi, abin da ke karantarwa, huwal kashfu, wato kwaranyewa, a nirci ba datil wasiƙa baina ahwalin nasi, lamun cewa ko aminci baina ahwalin nasi, a halin mutane, wa ahadasul haya, da kuma yadda rayuwa take wato faruwa, wa ahadasul haya da suratul Rum makiya, ayoyinta 60 ne ko 59. Abin da take karantarwa shine kwaranye wato daure ko kullace-kullace na amincewa wato na tsakanin halayen mutane, wa ahadasul haya, da kuma abubuwan da suke faruwa ga rayuwa. Bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون.
Na'am, alif lam mim. Allahu a'lamu bi muradi bi zalika, Allah shi ya san abin da yake nufi da wannan kalmomi ko da wannan harufa. Ghulibatur Rum, arin jaye Rumawa, wahum ahlu kitabin, su ne ma'abuta littafi, ashabul Injil, lokacin su ne masu karanta Injil, wato aqrabu ila almuslimin. Kun ga tunda masu Injil ne, suna da littafi a hannunsu, su ne suka fi kusanta wato ga musulmi, ashabul Qur'an, su musulmi kuma masu Qur'ani. Lokacin wato su suna can inda suke, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo, akwai musulmi masu goyon bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su kuma wayancan suna da littafi da aka ba su ma sun yarda da shi, shine Injil. Galabat Farisu, Farisawa su kuma suka rinjayi wayannan masu littafi. Walaisu ahlu kitabin, su Farisawa ba mutanen littafi ba ne, balhum majusun, su majus ne, ya buduna nara, suna bautar wuta ne. Huwa aqrabu ila abdatil awsan, abadatil awsan, su ne suka fi kusa da masu bautar gumaka a Makka. Fafariha kufaru Makka bizalika, da aka ce wayannan majusawa sun rinjayi Rumawa, sai kafiran Makka suka yi farin ciki da wannan. Wa qalu lil muslimin, suka ce wa musulmi, nahnu naghlibukum, Kama ghalabat faris rum, mu ma za mu rinjaye ku kamar yadda wayancan Farisawa suka rinjaye Rumawa. Na'am. Fi adnal ard, wato inda aka kusan ƙasa wadda take kusa. Fi adnal ard ai aqrabu ardin, wato mafi ƙasa mafi kusa, ai a Rum da Rumawa, ila Faris, wato garin inda aka yi yaƙin ya fi kusa da Rumawa zuwa wato wajen Faris. Bil jazira, a jazira ne, wato tudu, kama a cikin teku akwai inda ake ce ma jazira, shine a samu wani tsibiri. To a wannan ne nan da suka yaƙin, allati iltaqa fiha al ne, inda wayannan mayaka guda biyu suka haɗu. Wal badi bil ghazwi, wanda ya fara wannan yaƙi su ne Farisawa. Wahum, su kuma Rumawa, min badi ghalabihim, bayan sun arjaye su, udifa al masdar ila al maf'ul, ai galabati Faris iyahum, bayan Farisawa sun rinjaye su, sai galibu na su kuma za su rinjaye wayannan Farisawa, in ji Allah. Na'am.
في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون.
Fi bid'i sinin, a wasu yanki na shekaru, huwa ma baina salasi ila tis'a aw al ashr, wato shine tsakanin shekara 3 zuwa shekara 9 zuwa shekara 10. Faltakal jaishani fi sanati sabi'a, wato lokacin da aka wannan, aka ce fi bid'i sinin sai galibuna fi bid'i sinin, su ma za su koma su rama kenan a cikin 'yan shekaru. Sai Ƙuraishawa suna cewa, to aka tambayi Abu Sayyidina Abubakar cewa to yaushe ne wannan abin zai faru? Aka ce fi bid'i sinin, shi tsakanin shekara 3 zuwa shekara 9. Shine su kuma suna, shi ya je tambaya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan ya bashi wannan labari. To sannan kuma su suna sai suka ce a'a, tun da yake haka ne fi bid'a ne, wato shekara 5. Sai suka yanki shekara 5 za a dawo a yaƙi, za a soma a yaƙin kuma a ga yadda za a ci nasara. Shekara 5 ta zo ta wuce ba a yaƙi ba. Aka dawo aka ce ma sai na Abubakar, to gashi ai ba yi koyi ba yanzu. Sannan aka ƙara cewa a ai zuwa shekara 9 ne, sai a saurara kenan. Faltakal jaishani, wannan mayaka guda biyu suka haɗu fi sanati sabi'a, shekara ta 7, min al-iltiqa'i al-awwal, daga shekarar farko da suka haɗu a wancan haɗuwar su ta farko. Wa ghulibatir Rum, wato Rum Faris, sai Farisawa kuma galabatin Rum Farisa, sai Rumawa suka rinjaye Farisa. Aka yaƙi, aka ce kuma musulmi sun ci nasara kenan. Lillahi al'amru, wato duka al'amari daga Allah yake, min qablu na farko, wa min ba'd da kuma baya din. Ai min qablu da farko, gulibatu Rum, da aka rinjaye Rumawa, wa min ba'di da bayan da kuma su Rumawa din suka rinjayi Farisa. Alma'ana ana galabata Faris, cewa rinjayen Farisawa da suka yi a wannan da farko, wa galabatin Rum, da kuma rinjayen su kuma Rumawa da suka yi saniyan na biyu, bi amrillahi, wannan duka da umarnin Allah ne, ai ara iradatihi, da nufin Allah ne. Wa yau mai zin, a wannan rana da aka ce gashi kuma Rumawa sun rinjayi Farisawa, yau mai tagallul Rum ya furahul mu'minuna, mu'minai sai suna ta farin ciki, suka yi murna cewa to yau fa mu ma ƴan uwanmu sun ci nasara, alhamdulillah.
بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم.
To bi nasarillahi, da nasara ta Allah gare su. Wa qad farihu bi zalika, sun yi farin ciki da wancan, walimu bihi yawma wuqu'i yawm Badar, kuma suka san da wancan ce taimako na Allah rana aukuwa Badar, saboda nuzuli Jibrilu bi zalika fi, saboda malaika Jibrilu a ranar Badar ya sauko a wannan rana. Kaga musulmi dai ga farin ciki, gashi kuma dai ƙarin taimako, ma farihim bi nasrihim, tare da farin cikin su, alal mushriki na fi, akan sun ci nasara akan mushrikai. Yansuru man yasha, Allah yana taimakon wanda ya so. Wa huwa al-azizu, Allah shine mai rinjaye, ar-rahim, Allah shine mai jin kai, bil mu'mina, ga mu'minai. To Allah ya mana gafara, Allah ya taimake mu. Kamar lokacin namu kusan ba laifi, An gode. Dan kaɗan ne yanzu. Ina ganin za mu dakata anan, sai dai mu addu'a mai fatan alheri. Kuma kamar yadda ce muku, lokaci lokaci in an samu dama nan gaba, dole mu muna cikin wani lokaci na ƙarin tauhidi, mu tuna Allah, mu addu'a, mu kiyaye halin da Najeriya ke ciki ko kuma halin da duniya ke ciki. Wannan cuta ta coronavirus ta shafi duk duniya, kuma ma mu nan Allah ya kawo mana da sauƙi. Muna fatan ma Allah ya ƙara kawowa da sauƙin. Muna fatan ma kar ta iso mana nan. Allah ya tsayar da wannan cuta duk inda take can baya, kuma Allah ya kawo da ita daga doron duniya baki ɗaya. Muna fatar samun nasara, amma mu kuma musulmi mu ji tsoron Allah, mu tsaya mu tsarkake ayyukanmu, mu san ya kamata. A jiya ko kuma lokacin da wani bawan Allah, saboda irin maganganun da muke yi ko nike yi na cewa a yi istighfari, sai yana bani sha'awa ko kuma labari ko kuma jawo hankali, malam ba a yi istighfari kawai ba, a yi aiki. Na ce to da ka kasa su yi aikin, ai duk malamai na magana a yi aiki, amma ba a yi ba. A ce duk akwai abubuwan na ana ta yi, an dai mun dai tattauna ba laifi kuma mai kyau, amma dai ya fahimta na fahimta. Allah ya shirya da mu. Gaskiyar magana, don magana ilimi da yayi, to wannan wannan akwai karfafawa a nemi ilimi ɗin nan. In ba ka yin ilimin ka yi, in 'ya'yanka ba su yi su yi, kai ƙoƙari ka sa 'ya'yanka makarantu na islamiyya. Yawancin abin da ya shafe mu rashin addini. Makarantun islamiyya shine su ne a ƙasa. Makarantun tun da makarantun allo ga yadda ake ciki, to na islamiyyar da ake su ne kuma a ƙasa. Iyaye da kowaye ba su kula ba, ba a damu da makarantun islamiyya din ba. In ma an damu da su sai dai yawanci a baki, amma yadda ya kamata a taimaka masu abubuwan su gudana ba a yi. Wallahi in aka rasa addini to wallahi an yi asara. Kun ga dai an ce dama rayuwa ba abin nan lahiyar haiwan fi, wato ita ce wa inna lakirata ko lahiyar haiwan ita ce rayuwa ta har abada. Amma in babu irin wannan, ba ilimi, to mutum bai ma sanin inda ya sa gaba. Saboda haka za a zo da irin surutun da ake da zagi shugabanni da waye da ake, yawancin jahilci ne. To jahilcin nan kuma ya haɗu da inda ya fi ƙarfi da ya ƙauye, amma mu ma a garin ba laifi. Ana ɗan samu ko yan kaɗan ko? Ka tashi, yaro ya tashi a tafi yawo. Kai kuma malam, kai ma da ka girma ɗin, gashi ka san baka san komai ba, ka zo sallah kana yi ne yanda ake yi. Wannan sallah ya take haka ake ta yi, kai ta sallah amma baka karanta ba, baka yi ƙoƙarin a karanta maka ba. Ya kamata malam a cire girman kai, komin girman ka dace. Ai mun nan taso da wannan irin abin, har muna buɗe makarantu a cikin zauruka na manyan mutane, ana zuwa ana yi, amma ba mu san yadda aka yi ba. Abu sai ya kawo mana kuma lokaci ya zama abin da ya zama yadda ya zama. Muna fatar Allah ya shiryar da mu, Allah ya ba mu ilimi mai amfani duniya da lahira, kuma Allah ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu. Wannan duniya wallahi mai ƙoƙari mu fita lahiya. In ba haka ba, lahiran nan an je ba ta da kyau ko? Lahiran nan in ka je ba kai kaɗai a kai cikin kabari abun ne. Kuna gani yadda kuke yi, yadda muke yi. A je a yi sallah, a yi abin kirki kenan, Allahu akbar, Allahu akbar da addu'o'i. To ya tafi, an je an kashe cikin rami. An zuwa cikin ramin nan, a ce kuma a tashe shi lokacin me zai ba da amsa bai sani ba. Abubuwa kuma tun da dama bai karatun ba zai sanin ba. Saboda ko da ka sani kuma a duniya in baka da imani, baka da aikin ƙwarai, sai ka manta. To Allah da ya shirye da mu. Wallahi mu san yadda za mu gamu da Ubangijinmu. Kun ga lahiran nan, kun ga kabarin nan, kabari a shiga wallahi ni da ina da tsoro. Na san ku dai manya ne, amma dai
Subhanallah.
To kabari mala a ɗauke ka aji a sa rami, shikenan. Ba ruwan kowa da kai, ɗanka ba ruwan shi da kai. Eh? Ɗanka mai son ka, matarka ba, lokacin ka zama dodo. Eh? Duka sauran wasu masoya babu, abokai ba iyaka su kawai ce, ai wallahi tare muke don tun shekara kaza kaza.
In Allah ya ji kanshi, to shikenan. Allah ya samu gama lafiya, Allah ya shirya da mu. Lokacin ya cika ko? Eh? Ban ji ba. To muna fatar Allah ya shirya da mu, Allah ya samu gama lafiya. Allah ya kare mu wannan gari namu, Allah ya kare shi daga kowace irin fitina. Wannan garin mu inda muke ciki, Allah ya tsare mu daga wannan annoba wadda ta zo cikin duniya. Ba garin mu kaɗai ba, ina nufin har ma da kuma jihar mu ta Katsina. Allah ka tsare wannan jiha. An dai riga an shigo ciki, to wanda suka shigo din Allah ka warkar da su. Wanda suka kamu a cikin wannan jihar mu ta Katsina, Allah ka warkar mana da su baki ɗaya. Allah ka ba su lafiya, kuma Allah ka kare saura kada wani ya kama. Allah ka sa mu koma free na farko, mu zama na farko a ce a Najeriya. A ko ina an kamu, amma dai Katsina kuma Allah ya ba mu hayewa. Allah taimake mu, Allah shi yadda mu, Allah ya samu gama lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.